نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد نبينا محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shin darasi na 56, yau 7 ga watan 8 watan Sha'ban, bayan shekarar jata 47 bayan 401, yau 26 ga watan 1 watan Januwari ga 2026. Yau za mu karkare hadisin da muka ɗauka wancan sati, hadisi mai lamba 58 a cikin littafi irin namu. Littattafan Umdatul Ahkam malamai sun musu tarkimi daban-daban, amma muna amfani da wannan littafin da kwamitin masallaci su da shi muke amfani. A wani littafin wannan hadisin da muke ciki na 55 ne, wani kuma na 56. To amma a namu za mu gan shi na 58, wanda a kansa za mu ɗora sannan mu shiga na 59 insha Allah. Malam ya kawo hadisin Abdullahi ɗan Umar, Allah ya ƙara da a gare su da baban da ɗan, kuma Allah ka yadda da mu. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala salatu rajuli afdalu min salati al-fadhi bi 27 daraja. Cewa salatu al-jama'a, wato salatu al-jama'a, sallar jama'a afdalu min salati al-fadh, ta fi sallar mutum shi kadai da ladaddaki ɗaiɗai har guda 27. Wannan hadisi rawahu al-Bukhari wa Muslim. To wancan satin mun tsaya a inda muke magana akan dalilan da ya sawo ko ya kawo aka samu bambanci tsakanin ruwaya ta 27 da kuma 25. Duk hadisan sun inganta daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam cewa sallar jama'a ta fi sallar da mutum zai shi kadai da ladaddaki 27, a wata ruwayar 25. To za mu ƙara shi daga cikin abin da muka ɗauka a wancan lokaci, bacin an yi magana da uzurruka cewa mutum ya zo masallaci tun kan a kira sallah, ya zauna ya dinga nafilfili, yana zikiri a masallaci, sannan a kira sallah, sannan a tada sallah yana nan. Sannan ya haɗa da wanda shi kuma zai samu kyakkyawan khushu'i da tsoron Allah a cikin sallah, kuma ya haɗa hadda masallatan da suke da yawa, adadin mutane masallata. To duk an kawo irin wannan dalilai da ake gani idan an samu cikakken aiki da imani da taqwa da cikowa da ikhlasin shi limami, za a iya samun lada 27, wani kuma da aka samu ƙarancin haka a samu lada 25. To za mu ɗauki na 24, shine al-intifa'u bi ijtima'ihim 'ala ad-du'a. Al-intifa'u bi ijtima'ihim 'ala ad-du'a wa dhikr wa 'udul barakati al-kamil 'ala an-naqis. Wato akwai fa'ida ta haɗuwa a sallah cikin jama'a, wanda za a samu haɗuwar ko haɗaka ta addu'a da zikiri tare, tunda za a yi kabbara tare, a ce amin tare, a yi sallama tare. To wannan ma ɗaukaka ce da samun lada. Inda aka fi yawa a samu lada mai yawa, wanda aka samu kuma naƙasu a samu lada daidai irinsa. Irin wannan dalili na 25 yake cewa qiyamu nizamil ulfati bainal jiran. Irin wannan sallah ta jama'a tana jawo ulfa. Mai ulfa? Wato fahimtar juna da soyayya ta juna da huhu juna tsakanin makwabta wanda suke kewaye da masallaci, wa husul ta'ahudihim fi awqatis salah, da kuma samun haɗuwarsu a lokacin sallah. Inda kana so ka samu ƴan unguwa ba ka same su ba, amma idan aka kira sallah suka fito masallaci sai ka ga an samu irin wannan haɗaka. Hafiz bin Hajar yake cewa wannan su ne 25 khisla, wato siffofi guda 25. Wa rudda aw warada fi kulli minhuma amrun aw targhibun yakhussu. Kowanne ya zo da bayani da umarni wanda shari'a ta tabbatar game da wannan. Bi ma'ana malamai sun samu sun tsakuro irin wannan abubuwa guda 25 a bisa hujjoji na hadisan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To wacce za mu ɗauka ta huɗu shine wa baqiya minha amrani yahtassani bil jahriyya. Akwai lamurra guda biyu wanda suke sun keɓanta ga sallah wacce ake bayyana karatu. Ana bayyana karatu a cikin sallah wacce take ta dare. Malamai sun faɗi hikima kamar da Hafiz bin Hajar ya faɗa da kuma Imam Shaukani suka kawo Cewa daga cikin hikimar dan mutumin da ya shigo masallaci cikin duhu ya gane inda liman yake. Kamar wani in ka bar shi masallaci da duhu sai kabbara inda ya ga dama, wanda bai gane alƙiblar ba. To amma idan liman ya bayyana karatu sai gane ga sautin liman inda yake, ashe nan ce alƙibla, nan ake fuskanta. Lokacin kuma da yake yini ne ga haske ana gani, kana shigowa ka san inda liman yake, ka san inda mamu yake. To wannan abin da yake bantu ga aljahariya shine al-insat inda qira'atul imami wal istima'i laha. Mamu su shiru su ji liman, su ji karatunsa, wannan falala ce. Kada su karatu a lokacin da yake karatu. Wa ta'min inda ta'minihi, idan ya ce ghairil maghdubi alaihim waladdallin su ce amin, to da ya addu'a su ammana. Li wafiqa ta'min al mala'ika, dan ya dace da ammanar mala'iku ko kuma faɗin amin na mala'iku. A ina za a samu wannan? A sallar jama'a. Shi mutumin da yake shi kadai sai dai ce shi amin shi kadai, ba shi da jama'ar da za su ce masa amin masu ɗimbin yawa har su dace da lafazin mala'iku. Wa bihadha yatarajjah anna as-sab'a takhtassu bil jahariyya. Da wannan za mu gane cewa abubuwa guda aka kawo kafin nan wancan sati da yau guda biyu suna da alaka da sallah ta jahariya. Fa'ida ta biyar daga cikin wannan fa'idoji, fihi fa'idatu amnil ma'mumin min as-sahw, cewa mamu ba zai sahu ba, ko da ma ya sahu liman ya ɗauke masa. Kamar liman yana tsaye zai tafi ruku'u, sai mamu ya sulmi ya tafi sujuda, sai ga ba wanda ya biyo shi, sai dawo ya kuma ruku'unsa, ba shi da matsala. Kawai dai inda malamai suka yi magana ne, kamar mutum na gingidi a tsaye aka yi ruku'u bai ruku'u ba, sai ji an ce sami Allahu liman hamida, wannan suka ce liman ba zai ɗauke masa ba saboda bai samu raka'a ba. Kamar da inda mutum yana waje ya zo bai samu raka'a ba ta ruku'u, liman ba zai ɗauke masa ba. Haka wannan yana tsaye na gingidi aka ce Allahu akbar aka yi ruku'u kowa yayi, sai kawai ji sun ce sami Allahu liman hamida, shi bai ba, wasu ya rama wannan raka'a. To amma idan zuwa sujuda ne ya riga su, wannan malamai suka ce wato shi mamu ya samu amintuwa ga barin wannan as-sahu galiban mafi yawa. Ghairu tanbih al-imami idza saha, sai dai cewa mamu shi kuma Allah ba shi wata fifiko da daraja, idan liman yayi sahu zai nabbahar da shi, zai ce masa subhanallah. Kaga wannan daraja ce da ake samun ta a sallah ta jama'a. Idan mutum shi kaɗai ne fa zai sahunsa ya gyara, in ma bai gyara ba, bai gyara ba shi da Ubangiji. To shine illar mutum ya sallah shi kaɗai. Fa'ida ta shida, abin da ake nufi da daraja, wato bi 25 daraja, shine aljaza, sakamako, husul miqdar salatil munfaridi bil adad al mazkuri lil mujtama. Wato nan an faɗi adadin da mutumin da zai samu lada 27 ko 20 da wato biyar akan inda mutum ɗaya ne shi. To wannan adadin daraja fifiko ne da Allah ya bawa wanda za su samu irin wannan falala. Allah ka ba mu. Fa'ida ta shida, daga cikin yadda malamai suka haɗa wannan adadi guda biyu, 27, 25, suka ce anna aqallal jama'ati imaman wa ma'mum. Mafi ƙarancin jama'a shine liman da mamu, mutum biyu. Shi wannan liman, wannan mamu, to wannan shine jama'a. Mutum shi kadai ba jama'a ba ne. Ba ta da za a yi ka sallah kai kadai ka ce kai sallah cikin jama'a, kai kadai kai sallah. To amma in kana so kai sallah cikin jama'a, jawo wani, ko bi kenan, an fara samun jama'a uku, huɗu, biyar har zuwa sama. Falawla al-imamu ma sumiya al-ma'mum, da ba dan liman ba, ba za a ambaci mamu ba. Haka da ba dan mamu ba, ba za a ambaci liman ba. Haka abin ke kewayawa. Kamar a ce maka makaranta ce ɗalibai, wane ne ya falala? In ba ɗalibai ba malam, in ba malam ba ɗalibai. Ka kowane yana buƙatar ɗan uwansa. To haka ma sallah take, liman yana buƙatar mamu don a yi sallar jama'a. Mamu suka zo babu liman, sallah ba ta ba sai da liman. Ina fata an gane wannan. Fa idza tafaddala Allahu ala man salla jama'atan bi zati 25 daraja, hamala al-khabar al-warid humil al-khabar. Tuna Allah a cikin sallah, tsoron Allah a cikin sallah, wata sana'a haka ba sallah ce ta kawo shi ba. Ma mutumin da zai zo dan Allah ya sallah a guri, karanta shi da muka saba, zan karanta da larabci sannan a fassara, sannan faɗi takhrijin hadisi, sannan kuma mu shiga cikin sharhi insha Allah. Malam ya ce al-hadithu at-tasi' wal 50 an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: صلاة الرجل في الجماعة تضاعف على صلاته في بيته وفي سوقه 25 ضعفا، وذلك أنه إذا توضأ فأحسن الوضوء ثم خرج إلى المسجد لا يخرج إلا الصلاة أو لا يخرجه إلا الصلاة. Kan dai hadisin da ƙari da bayani, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yake cewa manzon Allah tsaya da amincin Allah su tabbata a gare shi yake cewa salatul rajul fil jama'a, sallan mutum a cikin jama'a, tudha'afu ala salatihi, ana ninninka ta, wato ana ninninka wani sallar da ya cikin jama'a akan sallar da zai fi baiti a gidansa, wa fi suqi akan sallar da yayi a kasuwa, 25 daraja ko 25 dhi'fa, ninkin ba ninkin ninkin ɗaya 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 har zuwa 25. Kaga inda kuɗi ne ake bayarwa, ba kawai zaka zo masallaci Allah ya baka 27 ba ko 25, akwai dalilai. Ta kyautata alwalar, thumma kharaja ila almasjid, sannan ya tawo masallaci, la yukhrijuhu illa as-salah, ba abin da ya fito da shi daga gidan nan sai me? Sai sallar nan. Lam yakhtu khutwatan, ba wani taku da zai yi, illa rufi'at lahu, yana masallacinsa ko inda ya sallah ko bagiransa, suna ce masa me? Allahumma salli alai, ya Allah ka ɗaukake shi, ka yabe shi, ka bashi daraja. Allahumma ghfir lahu, ya Allah kankare masa zunubansa. Allahumma arhamhu, ya Allah kai masa rahma. Wala yazalu fi salatin, kuma ba zai gushe ba yana. Babu man lam yara alwudu'a illa min al-makhrajaini min al-qubul wad-dubur. Babun da yake magana akan wato babu abin da zai jawo kai alwala sai abin da ya fito daga gaban mutum ko daga bayansa. Idan mutum ya amai ba zai sake alwala ba, mutum ya yanke jini ya fito bai sake alwala ba, amma ruwan da zai fito ta gabansa, wato wajen bawalinsa ko ta wajen gaye ɗinsa, to nan mutum zai sake alwala. Hadisi mai lamba 176. Imam Bukhari ya sake kawo wannan hadisi a Kitabus Salah, babul hadath fil masjid, babun da yake magana akan wato mutum yayi wani abu a cikin masallaci, wani abin da zai karya alwalarsa. Hadisi mai lamba 445, da kuma babu salah fi masjid suq, da kuma babun da yake magana akan yin sallah a masallacin kasuwa. Hadisi mai lamba 477. Ya sake kawo wannan hadisi a Kitabul Adhan wa fadlul masajidi, ya kan sai da sayarwa, babu ma zukira fil aswaq, babun da yake magana akan ko abin da aka ambata nan da kasuwanni, asuba da kuma karatun sallah asuba a masallaci. Hadisi mai lamba 4717. Imam Muslim ya kawo wannan hadisi a cikin Kitabul Masajid wa Mawadi'is Salah, babu fadl salatil jama'a wa bayan at-tashdid fi at-takhalluf anha, babin da yake magana akan fallar sallar jama'a da kuma bayani akan nuna tsanani ga mutumin da wato yake takhallufi, baya zuwa yana riskar sallar jama'a. Hadisi mai lamba 649, da hadisi mai lamba 245, da hadisi mai lamba 248. Wannan shine dama Umdatul Ahkam ya gina ne akan me? Abinda hadisan da Imam Bukhari da Muslim suka rawaito, to kuma ga abin da suka rawaito a cikin wannan littafi. Yanzu sai mu koma sharhi kamar da muka saba. An Abi Huraira, shine Abdurrahman bin Sakhr ad-Dawsi, wanda bayani akan sa ya riga ya gabata, amma shine aktharu sahabati riwayatan da hadith Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, shine wanda ya bi kowane sahabi mai sallam yawan rawaito hadisi daga wajen ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Ya kasance daga cikin Ahlus suffa, wato waɗanda ba su da kuɗi, ba su da gona a Madina, kuma ba su da kuɗin da za su yi kasuwanci. Ya kasance yana zuwa wajen ma'aikin sallam yana cin abincinsa. To ka ci abinci tare da ma'aikin sallam falala ce, ba kowane mutum ne ya samu wannan falalar ba. Inda sallam ya sa hannu, kai ma ka sa hannu, falala ce. To balda sallam ya masa addu'a wajen ƙarfin hadda. Allah ya ba Abu Huraira ƙarfin hadda, ya haddace hadisai wajen 5,000 da ‘yan kai. Allah ya ƙara yadda a gare shi, Allah ma ka yadda da mu. Qala, yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam: salatul rajuli, sallar namiji, ba sallar mace ba. Nan namiji ake nufi banda mace. Saboda me? Saboda sallar mace a gidanta, a ɗakinta, shi fa alkhairi. Sallar mace a ɗakinta ya fi falala akan ta fito masallaci. Amma dai sallam ya ce la tamna'u ima Allahi masajid Allah. Idan mata suka ce mai gida ko baba zan zo masallaci, a ba su, kada a hana su. Amma sallarsa a ɗakin su, a gidan babansu ko gidan mijinsu, sallah ta fi falala akan su sallah a masallaci. Duk da galadan da yake cikin masallaci, lada 25 ko 27. Saboda fitina.
In ta fito za a ganta, in ta fito za ta gani, za ta ci karo da wani, wani zai ci karo da ita. To wannan fitinar inda bata zo fa ba wanda zai ganta ba ne san da ita. Iska tana nan, iska ta kada jikinta, ta yi ta magana a ji sautinta, wani yana nan shaɗan yana taɓa zuciyarsa, irin ta zoran da suka ƙi yin aure suna ɓata lokaci. To ga irin waɗannan, Allah shirye su, Allah shirye mu gaba ki da. To salatul rajuli fil jama'a, sallar mutum shi kadai a cikin jama'a. Nan jama'ar ai ma'al jama'a, tare da jama'a. Ba ana nufin mutum zai sallah cikin jama'a ba, mutane suna zaune ya zo ya sallah cikin jama'a, ba wannan ba, a tare da jama'a, ga liman ga mamu. Tudha'afu ala salati, tudha'afu bi ma'ana yazidu min al-mudha'afati, za a ninninka, za a ƙara masa akan sallarsa fi baiti, da sallar da zai shi kadai, wa fi suqihi, da kuma sallar da zai a kasuwarsa, mahallin tijarati, wajen kasuwancinsa. Saboda mafi yawa sallar da mutum zai a gida shi kadai zai, sallar da zaka yi a kasuwa kai kadai zaka yi. Mutum yana da rumfar kasuwa kamar 9, ƙarfe 9, ƙarfe 10 zai wala shi kadai zai, alal misali. Ko kuma yana da kasuwa, yana da kanti, yana buɗe shagon da daddare, baya rufe sai 12, ba kowa ya ga zai nafila, zai nafilarsa shi kadai. Ko kuma yana cin kanti, mutane sun yawa, ba wanda zai riƙe masa, kuma sun ki fita lokacin sallah yayi. An sallah a masallaci, a ina zai sallah? A kantin zai sallah. To haka shi sa sallah ya kawo ladan ne idan yayi alwala, sharadi idza tawadda'a, in yayi alwala. Wace irin alwala? Fa ahsana alwudu'a, ya kyautata ta, ai akmalaha, ya cika ta. Me ya cika alwala? Mutum ya wanke hannu sau uku. Ya halatta mutum ya wanke hannu sau ɗaya, ya kurkura baki sau ɗaya, ya shaƙa ruwa ya face sau ɗaya, ya wanke fuska sau ɗaya, ya wanke hannu zuwa gwiwar hannu sau ɗaya, na hagu ma haka sau ɗaya, wanke ƙafa sau ɗaya. Ya halatta ya biyu biyu biyu. To akmalahu shine ya uku uku, wanda da wuya mutum ya uku uku nan a ce akwai lama, da wuya. To sannan wa ahsanaha ko wa ahsanahu, ya kyautata shi, bai ɓannar ruwa ba, bai ɗauko buƙatan bokiti ba ya ƙarar da shi, Allah ga misali. Sannan bai fantsama ruwan ba, sannan ya yi amfani da ruwa mai kyau wanda ya cancanta a yi alwala da shi, ya kyautata. Sannan zuciyarsa tana nan a hallare lokacin alwalan nan. Sannan ya yi addu'a da ake bayan mutum ya gama alwala. Yi alwalan nan kamar da Sallam ya ba da umarni, ya bayyana shi a cikin hadisai da siffofin alwala da Sallam ya gabatar, kamar hadisin Usman bin Affan radiyallahu anhu. Sannan sun makaraja ila masjid, sannan mutumin nan ya fito zuwa masallaci. Almasjid shine almakan almu'addu lis-salah. Almasjid shine gurin da aka shirya shi dan ayi sallah, ko aka tanade shi dan ayi sallah. Ashe ba ko ina za ka kira shi almasjid ba, masallaci. A sallam dai ya ce ju'ilat liyal ardu masjidan wa tahura, an sanya min ƙasa ta zama masallaci da me matsarkaka. Bi ma'ana inda babu ginin masallaci za ka yi sallah a wajen. Sannan kuma akwai guri aka shirya shi musamman dan ayi sallah, sunansa almasjid. To idan ya kasance babu gini, to ya zama wajen sallah, sai dai gurin da yake akwai najasa, wanda yake bai halatta kai sallah a wajen ba, kamar gurin maksub, wato an ƙwace daga wani masu su, ko akwai chemical da zai cutar da kai ko zai bata maka tufafinka, to irin wannan bai dace mutum ya sallah a wajen ba. Ko kogin da yake akwai shubuha, waje ne mutanaza alaihi, ana saɓani a kansa, ana rikici a kansa, to bai halatta kai sallah a wajen ba. Kamar jikin katangar da za ta iya faɗo maka, ko gindin bishiyar da za ta iya faɗo maka, ko cikin jama'a, cikin kasuwanni ana ta hira, kai kawai kabbara sallar ka san ba sallah za ka yi ba, kana sallar ka kana tunanin kasuwancin da ake tattaunawa kusa da kai, ana sayar da sayarwa. Kaga wannan babu nutsuwa a ciki, mutum kada ya sallah a wajen. La yukhrijuhu, babu abin da zai fitar da shi ai min baiti da gidansa illa sala, sai sallah. Kaga wannan ko da Allah ga misali ni alƙawari da kai za mu haɗu bayan sallar isha, in ce to tunda za mu yi alƙawari da wani bayan sallar isha za mu haɗu da shi ƙarfe 8:30, ba biya masallacin suwa ne, daga nan sai na ranka ya mu haɗu. Wannan ba ka zo masallaci don yin sallah ba, ka zo masallaci ne shortcut ne ko kuma wajen hutawa ne, hanya ce ta kai ka dan ka je wajen buƙatar ka bayan sallar isha. Kaga duk wannan ma bai shiga ciki ba. Ko masallacin akwai AC, masallacin akwai lintsime mai carpet, ko limamin ya iya karatu, ko kuma akwai mutanen da kai so su ganka ko ka gansu.
Duk wannan ba sallah ba ce. Amma kawai hadafin ka sallah, as-sala, ka je ka sauke wannan nauyi da Allah ya baka, ba ka kallon komai sai sallah, to irin wannan fita ake so. Shi ne sa bambancin ladan, kamar jarabawa ce idan an yi jarabawa, makin mafi ƙololuwa 25, ka san ba zai a ce kowa sai ya ci 25 ba. Masu zero suna da yawa, zero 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 suna da yawa. Wani ɗaya zai samu, wani biyu, wani 10, wani biyar, wani 15, wani 20. To mai 25 sai ya bi irin wannan matakan da zai samu. Kada mutum ma ya ɗauka a tubus lubus in ka zo sallah kawai ka samu 25, 27, a'a, sai ka yi tanadi, sai ka shirya. Allah ka samu dace. Sannan daga cikin sharaɗin da ladan da zai samu, lam yakhtu khutwatan, babu tattake da zai. Lam yakhtu khutwa, al-khat bi ma'ana lam yuqaddim rijla, ba zai daga wata kafa ba ya ajiye wajen tafiyarsa. Khutwa tana zuwa da lafazin khutwa bi dhamma akan kha da kuma fatha akan kha. Wasu malamai suka ce duk ɗaya ne, ma'anarsu ɗaya. Wasu malamai suka bambanta khutwa a nan abin da ake nufi wato shine wato taki, ɗora ƙafarka a kai. Wasu suka ce da fataha shine tsakanin ƙafar dama da ƙafa hagu, kana tafiya ɗaya biyu, to tsakanin nan shine khatwa. Ita khutwa kuma takin da zaka yi. Amma Hafiz bin Hajar ce duk ma'ana ɗaya ce, al-khutwa da khatwa duk taki ne. Ba taki ɗaya da zaka yi ka ɗora ƙafarka ka dire ta. A wata ruwayar ƙafar dama zaka samu lada, wata ruwaya kuma ƙafa hagu za a cire maka zunubi. To a wannan hadisin ba ambata ba, sai aka ce lam yakhtu khutwatan illa rufi'at lahu biha daraja. Sai Allah ya rafa'a shi, ay rafa'ahu Allah. Allah ya daga mu gaba ki Allah ya daga ka, ba abin da zai dame ka a duniya. Allah ya daga ka a wajensa. Ko da a duniya ba su yarda da kai ba, ko da a duniya suna ganin kai wulakantacce ne, amma a wajen Allah kai babba ne, kwanta da hankalinka. Kuma wallahi za ka ga irin wannan bayan Allah, Allah ya sa musu kwanciyar hankali. Ba abin da zai dame shi. Gidan zama, mota hawa, tufafin sawa, jama'a san ba su dame shi ba. Kuɗi da yawa aljihu ko alat duk bai dame shi. To da ya samu ɗaukaka wajen Allah. In ga mutum yana rigima akan gidan da zai gina, wani ya da gida 20, ni wallahi gida 15 gare ni, sai na kamo shi. Abin da suke kenan masu kuɗin nan. Gidanka nawa Abuja da filayenka nawa Abuja. To sai da aka kawo Wike yake koya masa hankali, yake kakkama filayen jama'a. Ba abin dariya ba ne, amma dai to mutanen nan su zaka ba su zaka ba. Sun sai filaye zandama zandama, miliyoyi, billions of naira sun ajiye a Abuja. Ya zo yake koya masa hankali sai ya rubokin ɗin filayen. Ku zo Kano ku yi zaka, ɗaliban mu sabu scholarship su yi karatu, tazuran da ba su da aure a aurar da su, a gina musu gida, a ba su jari, sun ƙi. Ne san sun ajiye filaye, aljanu suna ta wasanni a ciki. Sai Allah turo Wike ya zama azaba gare su. Kurke na ga an rada shi da gudu, ana masa ihu ya gudu ya fita. To zaluncin ya yawa kenan. Daman da azzalimi Allah yake dukan azzalimi. Eh, Allah ka gyara mu. Saboda haka duk mutumin da ya dora kafa ɗaya a hanyar zuwa masallaci, Allah zai bashi ɗaukaka. Ai biha, saboda daga kafar da ya zuwa masallaci Allah zai bashi wannan lada. Wa hutta anhu biha khati'a, sannan Allah zai kankare masa. Eh, wada'ahu Allah, bi ma'ana Allah zai kawo masa da shi, ya cire masa ita. Ai ko wada'a Allahu anhu, Allah kawo masa da ita. To wannan me Allah zai cire masa? Sayyi'a, zunubi, bi ma'ana uqubar da Allah zai masa. To da mutum ya riga ya zunubin tun farko, to Allah me zai kawar maka? Uqubar da Allah zai maka. Azaba a wuta, ko kuma bulala, ko ta hasara a rayuwa, to sai Allah kawo da shi, Allah kawo mana da su. Fa idza salla, idan mutum ya salla, lam tazil mala'ika. Nan idza salla, wace salla? Kan mutum ya shigo masallaci ya tayi masjid, ya ga son masallaci, kaga ya salla, sai zo na yana jiran liman. Ko kuma da ya shigo masallaci kafin tayi masjid sai tana ashe ana bin sa wata sallah bai ba, raka'atul fajr alga misali, ko sallah wal bai ba, ko ta nafila kafin azhar ko bayan azhar sai yayi. To wannan sallar, fa idza salla lam tazil mala'ikatu, mala'iku ba su gushe ba, ai tastamirul mala'ika, mala'iku ba su dinga continuation, suna ta masa me? Tusalli alaihi, tana masa salati. Nan salatin me ake nufi? Ai as-sana, su ce Allah ka yabe shi, bi mana Allahumma ithna alaihi fil mala'il a'la, ya Allah ka yabe shi a wajen mala'iku mafiya daraja.
Ya Allah ka yabe shi a wajen mala'iku mafiya daraja na kusa da Ubangiji. Wannan shuhura ce da ɗaukaka. In suka ga idan aka yi zaɓe, 'yan siyasa za su sa sunayen mutane wanda za su yi musu aiki. Daga an ga sunan wani abu kaza, sai a zo a ta musu murna, ka shiga gwamnati, ka shiga, babansa ya ce a je a ci daɗi misali. To irin wannan abu a ta masa murna ya shiga cikin inda ake mamaki. Ko a ce shugaban ƙasa ya zo gari Kano ya faɗi sunansa, a sunan ka ya je bakin shugaban ƙasa, sai a ga wani babban kamar ka samu duniya gaba ki ɗaya. Wannan faɗan kaɗan ne a duniya mai ƙarewa, wanda ya faɗa ma ta faɗin faɗi sunanka ma ta yi ƙarin zaribe ne gare ka da hukuma. Amma Allah ya ambace ka a can sama, can sama wajen mala'iku, to da kwaka ce Allah ka ambace mu. Ma dama fi musalla, muddan mutum yana wato yana bagiran sallarsa ko yana inda ya sallah, musallahu inda ya sallah. Malamai sun ƙoƙari su iyakance inda mutum ya sallar nan. Kamar mutum yana zaune a nan, sai dan matsa haka ya gyara ya jirkice, musalla ɗinsa ne inda ya sallah ne. Yana kallon gaba sai juyo ba, musalla ɗinsa ne. Amma daga nan yana gaba ya tashi kuma ba, ya canza wuri. Ashe akwai mai discipline, akwai tsari. In ka zo masallaci ka nemi inda kake so kai sallah, sai ka zo sahun gaba, sai ka nafila biyu, sai ka zauna. To muddin kana wannan gurin baka tashi ba, akwai wannan addu'ar. Amma kana yi sai ka tashi kuma baya, to sai da a sake from beginning kenan. In ka shiga layi, in baka shiga layi ba, baka da wannan ladan gaba ki ɗaya. Kisa ya ce me ma dama fi musallahu, muddin bai gushe ba yana wajen sallarsa, fi makani salati. Me za su ce masa? Wace addu'a za su yi? Ya ce Allahumma ya Allah salli alaihi, ya Allah ka masa salati, ya Allah ka masa salati. Salatin nan shine as-sana, yabo, Allah ka sa a yabe shi. Allahumma ighfir lahu, ya Allah gafarta masa. Me ake nufi da Allah gafarta masa? Allahumma sur uyubahu, Allah ka sitirta aibubbukansa. Ba wanda ba shi da aibi, ba wanda ba shi da abin kunya. Sai Allah ya rufa maka asiri, ba wanda ya sani. Kuma Allah ya goge, Allah ya maka afuwa, wa tajawaz anka, kaman ba kai ba, a goge abin da mala'iku suka rubuta. Ba wanda zai maka wannan sai Allah. To dan Allah maka gafara, mutum ya tsallake. Allah gafarta mana. Allahumma arhamhu, Allah kai masa rahama. Ay Allahumma dakhilhu fi rahmatik, Allah ka sanya cikin rahamarka. Rahama Ubangiji ita ce wadata, ita ce arziki, ita ce samun gamdakatar. Allah ya saita ka hanyar shiga aljanna. Duk haƙƙin da kake hanyar shiga aljanna, duk hanyar wuta baka yi, Allah ya saita ka kenan. Allah ka saita mu. Sai ga wani Allah ya saita shi kuma Allah ya dawo da shi. Ya danganta ga inda ajali zai zo, amma ajali ya zo masa a inda ya setu ko inda ya kauce. Allah kar ka bala'ance mu. Amma Allah ya saita mai sama a cikin rahamarsa, mutum ya tsira insha Allah. Wala yazalu fi salatin, ba zai gushe ba yana wannan gurin kamar yana sallah ne. Man tazara sala, bi ma'ana mutumin da ya zo masallaci yantadhiru sala, yana jiran sallah, ka annama huwa fi sala, kamar kana sallah. Inda ba da misali, mutum ya zo masallaci ana karatu bayan sallar magariba, nufin sai ji karatu ya sallar isha, zaman sallar isha kake, to Allah zai ta baka lada, mala'iku suna maka addu'a irin wannan addu'a, Allahumma ghfir lahu, Allahumma salli alaihi, Allahumma arhamhu, har sai an yi sallar isha. Wannan samun lada ne mai albarka. Daga cikin abin da za mu ɗauka daga cikin fa'idoji na wannan hadisi, istadalla bihi, an kafa hujja da wannan hadisi ala afdaliyati salah ala ghairiha min al-a'mal lima dhukira min salati al-mala'ikati alayhi wa du'aihi lahu bir rahmati wal maghfirati wat tawbah. Wasu malamai sun yi magana akan cewa ba wani aiki da ya fi sallah lada, ba wani aiki da ya fi sallah lada. Aka ce musu mai dalili? Suka ce saboda sallah ce kadai za ka yi sallah ka zauna a masallaci, mala'iku ce maka addu'a, ya ce Allah ka masa salati, Allah gafarta masa, Allah ka masa rahama. Sauran ayyuka ba ka samu nan falla ta sallah ba. Ka zo masallaci kai nafila guda biyu kana jiran sallah, to mala'iku suna maka addu'a. Allah ka sa mun dace. An kafa hujja da wannan hadisi ala tafdili salihi annas alal mala'ika, An kafa hujja da wannan hadisi cewa lallai mutane wanda suke salihai ne sun kai wata manzila, wata ɗaukaka ta salaha da bautawa Allah da imani, sun fi mala'iku. Duk da cewa shi fa mala'ikan nan fa baya zunubi, baya saban Allah, baya wa Allah taurin kai, baya wa Allah wayo. Wa yake wa Allah wayo? Mutum, ɗan adam. Wa yake wa Allah san zuciya? Ɗan adam. Wa yake wa Allah naki? Ɗan adam. Wa yake wa Allah taurin kai? Ɗan adam. Su waye ba sa biyayya, ba sa ibada sosai? Ɗan adam. Wani mala'ikan tunda Allah ya halicce shi yana ruku, kuma ba zai ɗaga ba sai Allah ce ɗaga. Wani na sujuda, wani tasbihi yake, wani tahmidi yake, wani tahlili yake, wanda kawai an sa shi kiraman katibin ne, kullum yana rubuta aikin bayi, ko gajiya bayi, wani yayi kaza, wani yayi kaza. Wani kawai cire rayuka yake mana, kawai ya riƙe ya cire rai, subhanallah, ba gajiyawa, ba tsoro, ba fargaba. Wani ku suna saukowa suna ganin me kuke yi, wani ku suna aljanna. Wal mala'ikatu yadkhuluna alaihim min kulli bab, salamun alaikum bima sabartum fa ni'ma uqbad. Ko wani mala'ika da aikinsa. Sannan akwai al mala'ikatul muqarrabun, mala'iku wanda suka fi kowa kusanci da Allah, su ne na fada Ubangiji. Daga jinsu akwai su mala'ika Jibril, su Mika'il, su Israfil, da irin waɗannan. Amma aka ce akwai wasu mutane bayan Allah wanda Allah ya taimake su suka kai wani matsayi na tsoron Allah da taqwa, to sun fi mala'iku. Mecece hujjar? Yace li'annahum yakununa fi tahsil ad-darajati bi ibadatihim wal mala'ikatu mashghuluna fi istighfari lahum wa du'a lahum. Yace saboda su waɗannan bayan Allah suna can suna ibadar su, amma wannan mala'iku sun shigaltu su suke musu addu'a. Kai kana sallaka kana neman falalar Ubangiji, shi mala'ika ya zo kai yake wa addu'a, Allah salli alaihi, ya Allah ka yabe shi, ya Allah ka gafarta masa, ya Allah ka yi masa rahama. Suka ce to wannan bayan Allah alamar sun fi mala'iku kenan daraja, amma wani suka ce ba kowane mala'ika ba. To amma malamai suka ce annabawa sun fi dukkanin mala'iku. Annabi sallam ya fi dukkan annabawa, ya fi dukkan manzanni, ya fi dukkan mala'iku, ya fi dukkan halittar Allah sallallahu alaihi wasallam. To sai a ga kuma sauran annabawan ana tafiya, ana tafiya, daga an gama sai a zo kuma irin su mala'ika Jibril alaihi salam, shi kuma ya fi su daga cikin mutane da yawa, su Mika'il, sai Israfil. Sannan a zo kuma da yakun mutane da suka fi sharin wasu mala'ikun daban. To amma lallai mala'ika mala'ika ne. Yasa za ka duk wani tarihi, duk wani civilization, duk wata al'ada za su kai ka annahu malak is an angel. Gani ake angel ɗin wani matsayi ne, wata siffa ce, wata halitta ce, wata baiwa ce wanda ɗan adam ba zai kai wajen ba. Na'am, ɗan adam ba zai kai ba. Ba sa mutuwa, ba sa cin abinci, ba sa rashin lafiya, ba sa gyangyaɗi, ba sa sha'awa. An halicce su da haske, ba sa duhu, ba sa buƙatar wanka. Malta mutum ya wari. Mala'iku ne, siffa ta daban. Yasa tura da suka tashi zana su sai suka yi mai siffan fuskar mace. Ce wa ga muku mata ne? Suka ce ayi mala'iku banatullah, wai matan Allah ne, ƴaƴan Allah ne mata, wal iyazu billah. Yasa lokacin Valentine sai suka yi wani ɗan tsuntsu da fuka-fukai guda biyu da fuskar a baby. Wa ga muku? To amma dai a duk duniya suna ganin mala'ika abu ne mai kyau, da irin baiwar da Allah ya masa. Shi kuma shaidan, shi kuma aljani mugu, baki ne, dodo mai ban tsoro, aka ci kenan. Sai suke cewa good and evil, haka suna faɗa. In suka ce good sai su kalli mala'ika irin fairy ɗin nan, in kuma shi kuma evil ne sai a kalli a ce aljani shine mugu. To amma a musulunci mu ba haka muka ɗauka ba. Darajar mala'ika ta fi ta aljani, ba matsayinsu ɗaya ba, ba tsarinsu ɗaya ba. Ƙarfin mala'ika ya fi na aljani. Tabbas akwai ruwayo da suka zo, amma Isra'iliyat ne, cewa da mala'iku sun yaƙi da aljanu. Sun yaƙi da aljanu. A irin wannan yaƙin ne da Allah ya sa suka yaƙi, suka gano wannan Iblis. Suka same shi mai bawan Allah ne mai ibada. Suka taho da shi sama. Allah a bisa izinin Ubangiji. To amma dai ƙarfinsu ba ɗaya ba ne. Saboda haka akwai mutumin da ya fi mala'ika, akwai wanda kuma bai fi mala'ika ba. Akwai mutane da dama mala'iku sun fi su.
Allah ka sa mu kai matsayin da zafi mala'iku. Fa'ida ta gaba, an kafa hujja da wannan hadisi ala anna al-jama'ata laysat shartan li sihhati as-salah. Cewa idan ana so sallah ta inganta, to ba sharadi ba ne sai mun jami'i. Mutum shi kadai ma ya sallah, sallar za ta karɓi insha Allah. Bi dalil lianna qawluhu ala salatihi wahdahu, sallarsa shi kadai, ala salatihi wahdahu, sallarsa shi kadai. Kaga mutum ya yi sallarsa shi kadai, sallarsa mu'tabara ce. Yaqtadi sihhata salatihi munfaridan iqtida'i sighati af'al al-ishtirak fi asli at-tafadul. Yace saboda abin da zai jawo sallarsa ta ingantu a kasancewarsa ya sallar shi kadai, saboda sigar da aka yi amfani da ita afdalu, sigar tafadul, akwai ishtirak a ciki. Wancan lokaci mun ba da bayani cewa idan ana so a nuna fifikon mutum wajen ƙarfi, ba zai a kawo sanɓalelen mutum ba mai gaggausan ƙirji da kafaɗu da jijiyoyi a jikinsa, sannan a kawo ɗan shamulo, ɗan siriri, a ce ai wannan ya fi ka ƙarfi. Ba a yi adalci ba. Kamar yadda muke a makarantunmu, wannan ɗan alhajin ɗan hajiya, tun da aka haife shi ya taso an kawo masa malami yana koya masa turanci, yana koya masa lissafi, shi turanci ma yake zo makaranta. To akwai ɗan talakawa kuma irinmu, shi bai taɓa ganin ma ABCD ba, sai da je aji ɗaya aka haɗa su tare. Dan Allah idan aka jaraba aka ce ɗan baturan nan ya fi ka turanci, an yi adalci? Ba adalci. Kuma shine abin da ake a Nigeria. Abin da ake a Nigeria kenan. Sai a samu wanda yake ya kafu, ya gamu, ya kammalu, sai a ce ya fi ka. Dam ya fi ka mana. Ya fi ka. To amma idan ana so a compare, a haɗa, sai a zo wanda suke darajarsa ɗaya. Yasa ko da irin yan boxing nan suna duba weight, yan kokawa, sai a duba nauyinka, nauyinka nawa ne. Ko da yana daga gausar jiki amma nauyin ya yake, sai a duba nauyinka. Sai a duba tsararka, ɗan shekararka wanda yake nauyin ku iri ɗaya. Ko ɗan talaka ɗan talaka ne, ko ɗan mai kuɗi ɗan mai kuɗi, wanda bai taɓa ganin ABCD ba, a haɗa su tare, sai a koya musu. To anan za a gane wa ya fi wani. To nan tunda aka ce sallan mutumin da ya sallah a cikin jama'a ta fi mutumin da ya sallah shi kaɗai, to ashe sallar da ya shi kaɗai ta karɓu. Ta karɓu. Tun ana magana akan fifikon lada ne, aka ce kuma sau 27 ko 25, ashe mutumin da ya sallah shi kaɗai sallar ta karɓu. Amma nan ba zai ba da damar mutum ya dinga sallah shi kaɗai, amma kar ka manta ladan guda ɗaya da zaka samu ta ma ba ka same shi ba. Akwai mutane da suke sallan ma ladan guda ɗaya ya kuɓuce, ko sallar ta fita baƙaƙirin a jefe shi da ita, wanda sallar bai yadda ake so ba. Kawai da mutum yake oya oya, yadda mutum yake rayuwarsa ke sakarci da rayuwarsa, sallah ma ya mata sakarci a ciki. Allah kiyaye. Saboda haka mutum ya kula da wannan. Wannan lafazi da muke gani ya ba da dama cewa mutum lallai zai sami iya falala a cikin sallah ko da ya sallah shi kadai. Fa'ida ta huɗu, fadlul jama'a hasilun lil ma'zur. Falalar sallar jama'a zai samu lada, mutumin da ya sallah cikin jama'a cikin jami'i zai samu lada 25 ko 27. To insha Allah mutumin da yake da uzuri shi ma zai samu wannan lada. Alal misali, an kira sallah, kira minti 2, mutum zai sallah zai tafi masallaci, sai kawai cikin sai ruɗe, kan shiga ban ɗaki fito an yi sallah. Haka wannan uzuri ne hana shi. Ko kuma ya ci tafannuwa, ya ci albasa, in ya shigo masallaci zai cuci masallata, ko ya sha taba, wanda ya sha taba kada shigo cikin sau, zai cuci masu sallah a masallaci. Ko kuma yana cutar susa, irin susan nan da idan aka yi mutum irin nivaquine ɗin ya dinga susa kenan, susa kawai ke ta yi, shi bai nutsu ba, na kusa da shi bai nutsu ba. Ko mutum na da cutar da ake ɗauka, in ya zo ya fesa tari ɗaya duk sai a ɗauka a masallaci. Kamar lokacin corona da ake wasu abubuwa, kar ka zo masallaci, yana da uzuri. Ko mutumin da ake masa bashi, in ka haɗu da mai bashin ya shaƙe ka a lokacin masallaci, sai idan ka ya jajawar, sannan ya tona maka asiri, ka karɓi bashi baka biya ba, kar ka zo sallah. Bi ma'ana wanda yake da uzuri bai zo masallaci ba yana da dalili. Hadisi ya tabbata wanda Imam Bukhari ya rawaito, hadisin Abi Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu, annabi sallallahu alaihi cewa idza marida al-abdu, idan bawa ya rashin lafiya, aw safara ko ya tafiya, kutiba lahu ma kana ya'malu sahihan muqima.
Za a rubuta masa abin da yake aikata ba lokacin da yake a zaune a gari ko kuma sahihan mai lafiya. Kan mutum kullum zai sallah walaha, sai kamu da rashin lafiya, raka'a biyu ƙarfe 9 ko 10 ko 11 zai sallah raka'a biyu, sai rashin lafiya ta kama shi, ba cin hayyacinsa, lokaci ya wuce, za a ba shi ladanta. Yana raka'atul fajr, idan ce as-salatu khairun minan nawm, kan yazo masallaci za a ba zai tashi ya sallah, sai ya samu rashin lafiya, ko kuma yana tafiya, yana irin motar nata kai shi Lagos, cikin dare ma tafiya yake, ba lokacin da ya tsaya ya sallah, to za a ba shi wannan ladan. Sawa'un matafiyi ne, tunda mutumin da yake tafiya sallar farilla ma ta koma mai ƙasar, sallar juma'a ma an ɗauke masa, na filfili an ɗauke masa, sai wutiri. An sallam ya kasance baya barin wutiri, wata ruwa da raka'atul fajr, amma salolin shauran duk an sallam baya yanzu, sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka lallai sallar farilla tana da farilla ƙwarai da gaske. Abu na ƙarshe wanda za mu ɗauka, an kafa hujja da wannan hadisi ala tasawi aljama'at fil fadli sawa'un kathrat aljama'atu am qallat. Wasu malamai suke cewa sallar jama'a, wannan masallacin ya ɗauka mutane 50, wancan masallacin ya ɗauka mutane 15. Suka ce to da an zo maganar lada duk za a haɗa su, ko da sun haɗa a suna, da sunansu sun yi sallar jama'a, amma idan suna ya canza lada sai ya canza. Wannan wani kauli ne a wajen su malamai. لأن الحديث دل على فضيلة الجماعة على المنفرد بغير واسطة فيدخل فيه كل جماعة، كذا قال بعض المالكية. Haka wasu malaman malikiya suke cewa ce saboda lafazin yayi magana akan falalar sallar jama'a, sai a kalli masallacin da mutane biyar ne suke sallah, wancan masallacin mutane biyar me suka yi sallah ne, wace sallah suka yi? Sallar jama'a suka yi. Wannan masallacin masu mutane 100 wace sallah suka yi? Sallar jama'a. Sai tunda sun haɗa a sallar jama'a sa da wannan ladan. To wasu ra'ayi ne wasu malaman mala'ika, wato malikiya, wasu suna ganin cewa abin ba haka ba ne, ba zai yiwu ba. To suna ganin lallai masallaci mai yawa, mai cunkoso, mai adadi da yawa, Allah ya duba adadin waɗanda suka zo sallah masallacin, sannan mala'iku suna attendance da wanda ya zo wannan masallacin akan masallacin da suke su biyar ne ko su 10. To ni ma ra'ayina ya fi karkata akan cewa akwai bambanci. Sannan akwai masallaci mai nisa, wannan masallacin kilomita 1, wancan masallacin mita 5, amma me yasa ka zo masallacin kilomita 1 ya fi jama'a? To wasu malamai suke ganin cewa wannan masallacin zai fi samun ladan 27 ko 25 akan shaura. To za mu tsaya nan, na ga lokaci yayi, in za inda akwai tambaya sai a yi sati mai zuwa za mu ci gaba da kawo fa'idoji na wannan hadisi insha Allah. Alaikum salam.